Ta zauna.
Ke Hafsa, ke wannan wani irin tunani kike tun jiya? Saboda Allah, baki ci ba baki ya ba. Yo, ba komai na mai haɗa kai da gwiwa, ki gaya min me ke damun ki. Gashi ma har yanzu ma baki bacci ba isasshe jiya, kuma yanzu ma gaki da sassafe ayyukan gidan nan baki ba. Gaya mun, mahaifiyarki nake, me ke damun ki? Baki da wanda ki ga miki gidan. Farin ciki baya sa ka kai tagumi. Me ke damun ki?
Umma, akan abin da ya faru da Anti Zinatu ne Umma da Umar.
Daga murya, bana ji, daga murya.
Umma, kin san wai Umar yana da mata? Ya sa amma Anti Zinatu ta kora Sanata?
La ilaha illallah Muhammad. Yana da mata ta kori Sanata mai bi babu, na shiga uku. Ita ya aka ta san yana da matar Zinatin?
Umma, jiya ta je gidan fa. Ta je gidan ta tarar da matar shi. Wallahi Umma, jiya bata yi bacci ba.
Ina Zinatin take? Kira ita in ji bayanin daga bakinta dalla dalla.
Ta yi bacci Umma, yanzu ta samu ta yi bacci. Na gaya miki jiya bata yi bacci ba wallahi.
Oh, za mu bi babu, mun shiga uku. Ba kuɗin ba na talakan duka.
Umma, ni kin san me, kawai zan je in ba wa mama haƙuri. Kin ga yanzu mutane ba su da tabbas Umma.
Gaskiya wannan shine kwaɗayi mai jan wulaƙanci. To yanzu in kika tafi ki ba mamu da haƙuri, kin manta wulaƙancin da na sa kika yi mai, ke ma kika yi mai wulaƙancin nan fata fata. Yanzu kina ga zai karɓe ki in kin koma Mahmud ɗin?
Umma, mutum inda yana son ka, inda yana so na da gaske Umma.
Ba haka ba, yanzu da ta faɗa. Kalle nake da take magana, nake kalle ta. Gaskiya ne. Kawai abin da zaki kin gane? Expression ɗin ƙarshen. Mu je mama da kan wulaƙancin. Pick up action.
Kin manta wulaƙancin da kika yi mai, yanzu ki koma anya zai karɓe mu, anya zai yarda ki koma gurin shi? Kai, mun yi damun sanin wannan al'amari.
Kuma ba haka ne Umma.
Cut.
Na gode.